بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya ka yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 30 ga watan 12, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da yau 6 ga watan 7 miladiya 2024. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na uku a cikin littafinmu mai albarka, littafin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, na bujimin malami, uban malamai, kakan malamai, Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda ya rasu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 728, wanda wannan littafi a Dr. Salahuddin Al-Munajjid shi ya yi ta hakikinsa. Wannan shi ne darasinmu na uku, amma na manta inda za a tashi fa, saboda ban yi alama ba. A shafi na nawa ne? 11. Za mu tashi hadhihi al-ummatu khairul umami linnas. Allahu akbar. Al'ummar annabi, mu gode wa Allah. Allah bai yi shawara da kai ba, hikimarsa, ganin damansa ya fito da kai a cikin mafificiyan al'umma da aka taɓa yi a bayan ƙasa. Kuma wannan al'umma ta samu wannan tagomashi ne bayan imaninta da Allah da manzo, da wani abu da ta shahara da shi, wadda miza ce ta wannan al'umma, shine al'amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa, wan nahyu anil munkar. Ya ce hadhihi al'umma, wannan al'umma, yana nufin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, khairul umami linnas, ita ce fiyayya, ita ce zaɓaɓɓiya, ita ce fitacciya a al'ummomin duniya da aka taɓa yi ga mutane. Malin Ibn Taymiyya ya ce wa kadhalika wasful ummati, wa kadhalika wasafa al'ummata bima wasafa bihi nabiyaha haythu qala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala ta'ala wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wa kadhalika, haka kuma zamu ga wasafa al'umma, Allah ya sifanta wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bima wasafa bihi nabiyaha sallallahu alaihi wasallam, da irin abin da ya sifanta annabinta, ita ma al'ummar irin wannan kwalliyar Ubangiji ya mata. Haithu qala, a inda Allah ya ce kuntum khaira umma, Ku kun kasance zaɓaɓɓu a al'ummatayyar duniya da aka taɓa yi. Ku ne zaɓaɓɓu, ku ne mafiya alkhairi, ukhrijat linnas, da aka fitar a cikin mutanen duniya, da aka zaɓo a cikin mutanen duniya. Idan ka tara al'ummar Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Shu'aibu, Annabi Salihu, annabi, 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 ka tara su kaf, ba su yi darajar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wannan da nassin Alƙur'ani Allah ya ce ku ne fiyayyun al'umma wadda aka fitar aka zaɓa a mutanen duniya. Da me muka samu wannan tagomashi? Ta'muruna bil ma'ruf, kuna yin umarni da dukkan abin da yake al ma'ruf, sananne, kyakkyawa, tsarkakakke, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hana mutane, kuna hani game da aikata munkari, duk wani badala, duk wani aikin asha. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙoƙari su yi hani, su hana mutane aikatawa. Sannan wa tu'minuna billah. Wato ku dubi wani abun mamaki, ban sani ba ko kun lura da shi a wannan aya. Da imani da umarni da kyakkyawa, wanne ne gaba? Imani. To amma kaga a wannan ayan sai aka fara gabatar da me? Umarni da kyakkyawa da hana aikata mummuna, saboda a nuna mana mahimmancinsa. Aiki ne tsadajje, shi yasa muddin a al'umma babu masu umarni da kyakkyawa, babu masu hana aikata mummuna, to wannan al'umma tana gab da Allah ya kifar da ita. Allah ya kare mu. Kaga Allah ya sifanta mu'mine da al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. A aya ta biyu malin ya sake kawo wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza, wal mu'minat, da mu'minai mata, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne, suna taimakekeniya, damuwar junansu damuwarsu ce, matsalar waninsu matsalarsu ce. Sannan ba wannan ba, ya'muruna bil ma'ruf, suna yin umarni da al ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hana aikata munkari a cikin al'umma. Me yasa malam ya ce Allah ya sifanta wannan al'umma da irin abin da ya sifanta annabinta? Shine darasin da muka yi na ƙarshe. Da Allah yake sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wannan sifar annabi ne. Kaga a sifar annabi akwai mai al'amru bil ma'ruf, a sifan al'ummarsa akwai mai al'amru bil ma'ruf, a sifar annabi akwai mai nahyun 'anil munkar, a sifan al'ummarsa akwai nahyun 'anil munkar. Ina fata kun fahimta. Kuma je zuwa. ولهذا قال أبو هريرة, shi yasa sahabin annabi mai daraja Abdurrahman ibn Sakhar, wanda ake mai alkunya da Abu Huraira radiyallahu anhu, saboda haka ya ce kuntum khairan nasi linnasi. Allahu akbar. Abu Huraira ya ce kuntum khairan nasi, ku al'umar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun kasance ku ne fiyayyun mutane, linnasi ga mutane, saboda albarka da alkhairin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a duniya ba, har a lahira sauran al'ummatai sai sun ci gajiyar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ku wa'annan al'umma Ku ne fiyayyin al'umma ga mutane. Ta'tuna bihim fil quyudi, za ku zo da mutane cikin maruruwa, jam'in mari. An gane ko? Alqaidu mari guda ɗaya, quyud maruruwa ake cewa ko? Ina Hausa suke? Me plural ɗin mari da Hausa? Kuna fa ban mamaki. To mari da yawa. Ka san mari mari ne ko? Bai da plural kenan, bai da jami'i. To a larabci kuma yana da jami'i. Yawa, qaidu guda ɗaya mari, quyut maruruwa, wasalasilu da sarƙoƙi, jam'i ne na me? Silsila, sarƙa guda ɗaya, salasil, sarakuna ko sarakuna. To ku al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alƙiyama za ku zo da wasu mutane cikin maruruwa da sarƙuna hatta tudkhiluhumul janna, har ku shigar da su cikin aljanna. Yaya kenan? Ranar taki iyama kuma mutum ya tashi da mari ba kanta, eh, kuma za a kashi aljanna ba kanta. To shi yasa kullum in zaka fassara aya ko in zaka fassara hadisi, ka koma ga fassarar malamai, ba ka yi amfani da fahimtanka ba sai ka zama ɗan acaɓa, ba mai ɗaukan fasinja ba, a'a kai ɗan acaɓa ne akan aya. Gara ka zama ɗan acaɓa a kwalta ka fasa ma wani kai ya fi sauƙi da kai wa Allah ta'adi. Ma'anan wannan hadisin yana nuna mana falalan jihadi. Sahabbai sun fita sun yi jihadi. A jihadin da suka yi sun ribato kafirai a matsayin mai fursunonin yaƙi. An sa musu hankon a hannu da wuya da ƙafa, aka zo da su Madina. Ana nan suna matsayin fursunoni, matsayin bayi, har Allah ya buɗe zuciyarsu, su da kansu suka karɓi musulunci, suka yi imani. Wadda sun musulunta suka mutu akan imani, kenan an je lahira ina za su? Aljanna. Amma asali ya suka shigo addinin? Amari. Kun fahimta ko? To wannan yana daga cikin alkhairi na wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibn Taymiyyah ya ce fa bayyana Allah subhana, a wannan aya Allah ya bayyana mana anna hadhihi al-ummata khairul umami lin-nas. Anna hadhihi al-umma, lalle wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairul umami lin-nas, ita ce mafificiya a mutane gaba ɗaya. Fahum anfa'uhum lahum, su al'ummar annabi su ne mafiya amfanarwa ga mutane. Wa a'zamuhum ihsanan ilaihim, su ne suka fi girman kyautatawa ga mutane. Li'annahum kulla khairin wa nafa'un linnas, domin su wa'annan mutane na annabi sallallahu alaihi wasallam wato sun haɗa dukkan wani alkhairi da dukkan wani alfanu ga mutane. Da me? Bi amrihim bil ma'ruf, da umarni da ake yi da kyakkyawa, wa nahihim anil munkar, da kuma hana aikata munkari a cikin mutane. Shi yasa ba gata ba ne kaga mutane suna saban Allah ka ja bakinka kai shiru, ko kaga ana yi wa Allah karan tsaye ka ce ai ba ni ba ne. To idan tsinuwa ta tashi sauka, kai ma ba za ka tsira ba. Kuma ya kamata ka sani, faɗan gaskiya baya jawo ajali. Don ka faɗa ma wani gaskiya baya sa ajalinka ya zo ƙarshe. Kamar yadda rashin faɗan gaskiya baya sa a jinkirta maka. Faɗan gaskiya ba zai sa arzikin da Allah ya yi nufin ka samu Ya ƙi zuwa ba. Kamar yadda rashin faɗanta ba zai sa kuma arzikin da Allah bai rubuta maka ba ya zo. Shi yasa duk mai umarni da kyakkyawa to ya kamata ya zamanto Allah shine a zuciyarsa, kuma ya zama mai tausayi, ya zama mai tausayi. Yanzu kaga a irin zamantakewar mu a matsayin mu na Ahlus sunna, wallahi tallahi mutanen mu na ban tausayi. Ku yi haƙuri, ba zan daina faɗa ba, wallahi ba ku iya sallah ba, kuma ba ku da niyan ku koya, ba ku da niyan ku koya. Idan za ka yi sallah da liman to kowa ya sallar samara. Me amfanin sa liman a gaba? Me amfanin zuwan ka jam'i? Kowa ina shi. Amma tun da ka yadda za ka bi kwaikwayo aka ce ka yi, to ba ka da naka sai yayi. Ya jama'a, mun shekarar 30, 40, 50 ba mu iya sallah ba, amma mun kware a harkar duniya. Babu abu fa mafi tsada, mafi daraja wallahi bayan kalmar shahada irin sallah. Kuma wallahi idan kana sallah irin sallan da Allah yake so, matsalolinka da yawa ko baka roƙa ba za su warware. Kai ne baka san me ake yi a sallan ba, shi yasa. Amma zaka ga so da yawa liman da ya ce Allah, ina ruwanka da kabbaransa, ba shi ya je ruku'insa. Yanzu yana ruku'i, ka tabbata ruku'i yake, sannan ka zo. Ba daga ya ce sami Allah kowa ya daga, ai bai sallame ka ba, ai bai baka izini ba. Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bi. Dalilin sa liman ji annabi dan ayi koyi da shi. To ko in aka ce koyi, kwaikwayo kenan, kai mai kwaikwayo za ka yi ne bayan wanda ka kwaikwaya ya yi. Wannan shi ne kwaikwayo. Kuma wallahi ‘yan uwa, ina yawan gaya mana wannan magana. Kaga sallah, tsaya ka yi ta da kyau. Duk wani sauri da kake yi ba duniya ba ce, muna nan da kai yadda ka sanni na san ka, wata rana za ka mutu ko zan mutu. Duk yadda ka ji zafi sai ka haƙura, duk yadda ka damu da ni sai ka manta ni. A daidai lokacin abokin hiranka shi ne sallar. To kuma kai baka yi ta da kyau ba, ta yaya za ta zo? Kai baka inganta ta ba, ta yaya za ka more ta? Lokacin da kowa ya manta ka, lokacin alkhairin ka yana tare da kai. Babu abu mai daɗin sallah da ka zo sallah fa zuwa ake da akwatin zunubin ka ajiye maka a kafaɗa. Idan an yi ruku'i zunubin ya dinga zubewa, in an ɗaga ya tsaya, in an tafi sujada ya dinga zubewa. To in ka kalli hoton mutane zaka ga wallahi sallah kamar muna yin shi ala tilas. Mu da Allah ya mana gata, kullum faso biyar fa yake kiran mu, ku zo ku gana da ni. To saurin me kake yi? Me ya dame ka? Ma gharraka bi rabbikal karim. Me matsalarka? So biyar ba zaka zo ka gana da Allah madaukakin sarki, ka faɗa masa damuwarka, ya san da damuwar. Ba wanda ya yi sallah irin ta annabi ka zo da damuwa ka fita da damuwa. Ni bai taɓa faruwa da ni ba, kuma in Allah da ba zai faru da ni ba, kai ma ka gwada. Yanzu inda wani katon banza zaka je gani, saboda yana da wani abin duniya a hannu ko yana da mulkin duniya a hannu, zaka ga baka Allah Allah ka fita. To ko a munafunci irin wannan girmamawan kai wa Allah mana, kai ma Allah mana, ka gani ko irin wannan ka kwatanta. To amma kaga zuciyarmu ba ta hararo a gaban Allah muka tsaya, shi yasa kake sauri, shi yasa ana sallan zuciyarka tana can wata tasha, kai daban zuciyarka daban. Allah ya sa mu gyara. Ya jama'a mu gyara kafin tafiya, mu gyara, mu gyara, mu je mu tambayi malamai su koya mana sallah practical a aikace, ka kwaikwaya ka iya. Annabi ya koyar da sallah a aikace, sahabbai sun koyar da sallah a aikace. Na daɗe ina yi, baya mai da abin da ike ba daidai ba daidai. Ya kamata ku san wannan.
Kuma sallah tana amfanan mutum ne gwargwadon yadda ta yi kusa da sallar annabi. A nan ne za ka ji zaƙin sallah, tana da zaƙi. Shi sa annabi yana roƙon Allah, yana cewa, annabi kai yana cewa an sanya mun farin ciki na da natsuwa a cikin sallah. Ka tambayi kanka, kai an sa maka? Ka tambayi kanka. Ba ma fa iya sallah minti 10. Furr, furr, furr. Kuma wani duk saurin in ya gama ƙofar gida zai je ya sa benci ya zauna, ko a je majalisa a yi awa 3 ana surutu, amma ba ka iya minti 10 hankalinka a kwance a sallah. Ya al'amura za su tafi maka daidai? Ya jama'a, mu tsaya mu inganta sallah. Kaga sallah in kana yin ta da kyau, na rantse maka da girman zatan Allah, matsalolinka da yawa za su warware, kai ma baka sanya aka yi suka warware ba. Kuma ya kamata in ka ji ana Allahu akbar ka fara farin ciki, yanzu zaka je ganawa da masoyinka. Kafin ka so Allah fa shi ya so ka. Wannan wace irin gata ne yayi mana? Kafin ka so ka tuba, shi ya yarda ka tuba. Kafin ka ce ka yarda da Allah, shi ne ya fara yarda da kai. To me matsalaka? To amma yana da kyau yadda ake a masallacin yan al'ada, kowa abin da ya ga dama yake da liman da masu, bai kamata kuma a masallacin Allah sallah kuma a ce wallahi mu haka muke sallah ba. Gaskiya gaskiya kamata ku ji tsoron Allah. Gaskiya na yi maganan nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Kana bin liman sallah, in ya ce Allahu akbar, kar ka ɗaga bashi. Yanzu ya ɗora hannun shi a kan ƙirji, sannan kai maka daga Allahu akbar. Ce aka yi ka kwaikwaye shi. To ai bai gama abin da aka ce ka kwaikwaye shi ba. In ya ce Allah, ba daga ya ce Allah, ka san daga nan muke motsawa. Ka bar shi sai ya tafi ruku'u. Haka Barra'u ibn Azib ya faɗa mana a hadisin da yake cewa mun kasance idan muna bin Annabi sallam, idan ya tafi ruku'u ba mai motsawa, kowa na tsaye ne cak, sai annabi ya gama daidaita a ruku'u sannan mu zo. In ya ce sami Allah, ba mai ɗagawa sai ya gama miƙewansa cak, yanzu ga sha a tsaye sannan mu ɗago. In ya tafi sujada ba mai motsa jikinsa sai annabi ya gama sujada, yanzu gashi a sujada, sujada yake yi sannan ka zo. Abin da yasa nake faɗan wannan shine lamarin Ubangiji na da sauƙi amma kuma yana da santsi. Kar ka yi tsammanin irin wannan sallar da kake yi kana jin kayi sallah sai ran da za a biya ka zo ka ga kawai sallah ashe duk ƙurin ƙusuwa ce kai. Kuma za ga yadda muke sallar wani guri a tsawaita, wani guri a gajarta. A'a, sallah Hassan da Usaini ne tare suke tafiya. Ka faro ta a tsawaice haka za a tafi, ka faro ta a tsakaice ka tafi da ita a tsakaice. Shi yasa yake cewa sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka duba tsakanin ruku'unsa da sujadansa da dagowansa qariban minas sawa, wato yana kusa kusa sosai da juna. To amma za ga ko liman ya gaggauta sai ka rasa wai menene dalilin da ka ƙi daɗewa a sujada za ka zo tahiya kuma ka yi dogon addu'a. Wace irin sallah ce wannan? Ko a masallacin nan ba na ga haka kuke. Ko wani idan ya yi sujadan ƙarshe sai a daɗe, kai ɗan bidi'a ne, bidi'a ce, haka mutanen mu suke. Ko an zo sallama a sallah laiwa haka kuke yi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wani limamin yan izala wani ɗan zafin kai, limamin juma'a ne ɗan zafin kai, haka ake a masallacinsa. Na ce haka Allah yake turmushe bawa. In ka ce kowa bai iya ba kai ka iya, sai Allah ya kunyata ka. Ba daidai ba ne mu shekara da shekaru, kuma ba daidai ba ne mu zama kullum magana ɗaya za a yi ta maimaita mana. Musulmi ba haka yake ba. Kana neman kusanci ne da Allah. Duk sanda gyara ta zo to kai ƙoƙari ka karɓi gyara, ko daga bakin waye.
So haka za ka ga mutanen mu dai a sujadan ƙarshe sai limai dogon sujada. To kana neman cikakken dan bid'a aka same shi, ƙarya yake, bai da wani dalili wallahi. Har ma wani na taɓa ji na ƙarya wai an ce a sujadan ƙarshe an fi karɓan addu'a. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka sani baka tambaya mana. So Allah ya ba mu ikon gyarawa. Yace fa bayyana Allah subhana anna hadhihi al-ummata khairul umami lin-nas fahum anfa'uhum lahum wa a'zamuhum ihsanan ilayhim li'annahum kullu khairin wa naf'in lin-nasi bi amrihim bil ma'ruf wa nahyihim 'anil munkar. Nan muka tsaya ko? Wa aqamu dhalika bil jihad fi sabilillahi bi anfusihim wa amwalihim. Kuma su waɗannan sahabbai na annabi wa aqamu suka tsayu zalika da wannan umarni da kyakkyawa, hakan ta bayu suka tsayu bil jihad fi sabilillah, suka fita ɗaukaka addinin Allah bi anfusihim wa amwalihim, suka ba da ransu kyauta ga Allah, suka ba da dukiyoyinsu kyauta ga Allah, suka bar garinsu, suka bar jin daɗinsu. Su fa sun shirya, to yanzu kuma ƙoƙari suke wani ya shirya. Shi yasa kullum in ka gane to i ƙoƙari kai ma ka yi kwaɗayin wani ya gane. Musamman mu a irin zamaninmu, ka daina ɓata datarka a banza. Social media wuƙa ce mai kaifi gaba da baya, ko ka yanki nama ko ka yanki jikinka, ko ka yada alkhairi alkhairi ya bi ka, ko ka yada sharri sharri ya bi ka. Ka ji wani hadisi guda ɗaya, jefa ma mutane shi. Ka ji wani bayani na ilimi da wani malami ya gabatar, jefa ma mutane shi. Baka san mutumin da watakila a dalilin wata kalma guda ɗaya da ka jiyo mai amfani mai amfanarwa ka jefa, wallahi baka san mutanen da da yawa Allah zai yi amfani da wannan kalman ya shiryatar da su ba. Ina fata kun fahimta. Malin ya ce to kaga wa hadha kamalun naf'i lil khalqi, wannan ko shine mafi cikan amfani ga mutane. Kai ka gyaru kuma kai kwaɗayin wani kai gyaru. Malin ya ce wasa'irul umami, idan muka kalli sauran al'ummatan duniya, lam ya'muru, haka ne ko? Lam ya'muru kulla ahadin bi kulli ma'ruf. Za mu ga su a tsarinsu ba su umarci kowa da kyakkyawa ba. Sauran al'ummai, kai yanzu kai idan ka gyaru to ba lallai ba ne kuma ka sa wani ya bari, ko ba lallai ba ne ka gyarar da wani. Wala nahau kullu ahadin an kulli munkar, kuma ba su hana kowane mutum aikata munkari ba. Kai wala jahadu ala zalik, ba su ma yi jihadi akan haka ba. Bal minhum man lam yujahid, a cikin su akwai wanda ma kwata-kwata a tsarin addinin su ba su yi jihadi ba. Wallazina jahadu, waɗanda kuma suka yi jihadi, ka bani Isra'il, kamar bani Isra'il, fa'ammatu jihadihim, zaka ga kuma mafi rinjayen jihadin da bani Isra'il suka yi, kana li daf'i aduwwihim an ardihim, sun yi ne a dalilin tunkuɗa abokan gaba da suka mamaye musu ƙasa. Kaga kenan ba wai yaƙi ba ne na mai ɗaukaka kalmar Allah, a'a yaƙi ne na ƙwatan kai. Wasu baƙi wanda suka fi su ƙarfi, suka fi su tanadi, suka zo suka wawari ƙasansu suka danne su. Hakan ta tilasta musu su yi jihadi don su tunkuɗe ta'addancin wa'annan mutane ɗin. Kama yuqatilu as-sa'il az-zalim, kamar yadda ake yaƙantan mugu azzalimi, la li da'awa ila al-huda wal khair. Shi mugu azzalimi in ana yaƙantan shi, ai ana yaƙantan shi ne ba wai dan ya zo ya shirya ya yi alkhairi ba, a'a yadda kake jin kana da ƙarfi to ruwa bari mu nuna maka in ka iya ruwa baka iya taɓo ba. Sai a zo a gwabza a murƙushe shi saboda muguntarsa.
Wala li amrihim bil ma'ruf, ko dan a umurce su da kyakkyawa, wa nahihim anil munkar, ko dan a hana su aikata munkari. Kama kala Musa li qaumihi, kamar yadda Annabi Musa ya ce wa mutanansa, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasa, ku zo ku shiga ƙasa mai tsarki, allati kataballahu lakum, wanda Allah ya rubuta muku, ya wajabta muku cewa wannan ita ce ƙasarku. Ku je ku kori wa'annan jababira, wa'annan masu tinƙaho da ƙarfi da girman jiki, ku kore su a wannan gari. Ya ce da su wala tartaddu ala adbarikum, karfa ku nemi ku juyo akan digadiganku, ku juyo akan kafafunku wai za ku gudu. Wallahi in kuka haɗu da su kuka juya, fatan qalibu khasirin, za ku juya kuna taɓaɓɓu, kun ji kunya. Allah yana tare da ku, nasara tashi ce, ya ce ku je ku yi kaza, zuciyarku ta tsorata da wani bawa bayan hannun Allah na tare da shi, to ba abin da zai hana wannan bawan taɓewa tun daga duniya. Da Annabi Musa ya gaya musu wannan ƙalu suka ce ya Musa, ya kai Musa, inna fiha qauman jabbarin. Mu shiga wannan gari wanda malaman tafsiri za ga sun tattauna magana da yawa akan wata ƙasa ce. Wasu suka ce Iliya, Iliya ba na angonku ba fa, yawa Iliya da Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas da ariyanta shi ake kira Iliya. Wasu suka ce Ariha, wasu suka ce ƙasan Sham ga baki ɗaya da ɓangaren abin da ya shafi Palestine da Jordan, wannan area dai inda su wa'annan jababira ɗin suka zo suka yi kama guri zauna, kamar yadda muke gani yanzu ake tataɓarza da Yahudawa da Falastinawa a duniya. Sai suka cewa Annabi Musa a garin nan fa akwai kauman jabbarin, wasu irin mutane masu masifaffan ƙarfi, ga girma ga ƙarfi. Wa inna lan nadkhulaha, suka ce a garin da Allah zai ce ya ba mu kenan mu je mu zauna, a mu dai ba za mu shiga ba hatta ya khuruju minha, sai idan wayannan katti sun fita a garin ma shiga. Fa in ya khuruju minha, in sun fita, fa inna dakhilun, to a lokacin mu kuma za mu shiga. Mala ya ce ila qauliha, inda suka ce qalu ya Musa, ayan da ba a kawo bai wace aya ce, qala rajulani, akwai wasu mutane guda biyu wanda wasu malamai suka ce asalinsu daga wayancan jababiran suke, su sai suka musulunta suka ba Annabi Musa. Shi yasa ya ce allazi na an'ama Allahu alaihima, wanda Allah ya musu ni'ima da imani da shiriya suka ba Annabi Musa, sai suka tsoma baki a maganar da ake tattauna. Qala rajulan min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim udkhulu alaihim albab. Shi bai wannan ai mu jinin su ne, mu ba gashi Allah shirya da mu ba, ku je ku shiga. Fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, kuna shiga za ku yi rinjaye. Jikin ne ba zuciya, e ta gina ne bata shiga ba. Irin abin nan da ake cewa la khaira fi kathir, menene la khaira fi rijalin min tulin wa min qasrin jisamul bighali wa menene wa me baitin da yake cewa ne wa ahlamul asafiri, wai tir da mutanen da suke ga su mazaje dogaye katta, amma jiki kamar na alfadari, kamar na raƙumi him, amma ƙwaƙwalwan kamar na tsuntsu ɗan ƙanƙani. Ta ku je ku shiga, jikin ne kawai amma ba su da zuciyar da za su yi jara'a su yaƙe ku. Sannan suka ce wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin, in dai da gaske kun yi imani da Allah to ku dogara da shi. To qalu sai suka ce ya Musa, kaga Musa, lan nadkhulaha abadan, har abada, in dai wa'annan kattina ƙasan nan wallahi ba za mu shiga ba.
Ma damu fiha, muddin suna cikin wannan gari. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila. Kai da ubangijin naka da ya ce aje a yaƙe su, kai da shi ku je ku yaƙe su. Inna ha huna qa'idun, mu muna nan a nan a zaune muna jira. In kun kora su ma shigo. To a nan ne Annabi Musa sai kai ƙara wurin Allah ce, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ce to Allah, ni dai yanzu an zo geji, banda wani iko akan mutanen nan in banda ni da dan uwana Harun. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Allah, ka raba, kai hukunci tsakaninmu da waɗannan fasikai. To hukuncin da Allah ya sai ya ce innaha muharramatun alaihim 40 sana. Dole su shiga garin, amma kuma an haramta musu shiga garin shekara 40, wadda hatta Annabi Musa da Harun a wannan ɗimuwar suka mutu. Wato za a kama hanya za a tafi, misali a ce Lagos ne garin, sai sun kai kaman Ibadan, ko da gari zai waye sai su gansu Amina, a huta a ci abinci a sake kama hanya. Sai an kai ƙasan Yarbawa an ce a yada zango a huta, da an huta an tashi sai a gansu Amina. Haka suka yi shekara 40. Annabi Haruna shi ya riga Annabi Musa rasuwa, sannan Annabi Musa shi ma ya rasu daga baya. Ba tafsiri muke ko tarihi ba, na ga wasu sun bubbuɗe kunne suna so su ji tarihi. Ai gaskiya ne. To kaga wannan yaƙi da Allah ya ce su je su yi, kaga ai ba yaƙi ba ne na jihadin ɗaukaka kalmar Allah, jihadi ne na su kori abokan gaba da suka mamaye musu ƙasa. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa alam tara ilal mala'i min bani Isra'il, shin baka ga almala'u, wato wasu manya-manyan jagorori, min bani Isra'il, daga bani Isra'il, min ba'di Musa, bayan Annabi Musa ya bar duniya, idh qalu li nabiyyin lahum, sadda suka zo suka samu annabinsu. Malamai wasu suka ce shine annabi Yusha'u. Suka ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka nada mana wani sarki, ka nada mana wani komanda wanda zai jagorance mu mu je mu yaƙi. Qala, sai ce hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu? Yace shin kuna tsammanin inda za a rubuta yaƙin a ce ku je ku yaƙin, karfa ku noƙe ku ƙi yaƙi? Qalu, sai suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah, me zai hana ba za mu yi jihadi ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, muna ji muna gani aka fitar da mu daga gidaddajinmu da garinmu da 'ya'yanmu, aka raba mu da dukiyarmu. Kawai a roƙi Allah, kawai a naɗa mana komanda. Kamar irin yaƙin Brothers ko? Ana waƙa ana jihadi akwai daɗi musamman da sojoji. Ko ba ku taɓa jin yaƙin ba? Jihadi akwai daɗi musamman da sojoji, mutuwa mutuwa mutuwa. Amma da soja ya fito sai burada ya sha kwana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al'adu, ka daina burin Allah ya kawo abokin gaba, su ɗin banza za mu yi maganinsu, mun fi su iya yaƙi, mun sha tirenin, muna da kaza. To wallahi babu mamaki sai yaƙin ya zo ka koma ka shiga ƙarƙashin gadon matarka, in ma baka shiga sokawai ba, saboda tsoron mutuwa, saboda tsoron yaƙi. To abin da ya faru da wa'annan kenan, suka zo suka yi korari, ya ce in fa, suka ce a me zai hana, ga dalilin da zai samu jami yaƙi, an fitar da mu a gidaddajinmu, an fitar da mu, a raba mu da ƴaƴayenmu. Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qital, a lokacin da aka wajabta su je su yaƙin, tawallau, ai sai suka sha kwana. Illa qalilan minhum, sai kaɗan su suka tsaya. Allah ce wallahu alimun bil zalimin, Allah shi ko ya san suwaye azzalimai. Malam Ibn Taymiyyah ya ce fa'allalul qitala, sai suka faɗi dalilin da zai sa su fita yaƙin, Bi annahum ukhriju min diyarihim wa abna'ihim. Muhalli shahid, ba wai maganan za su je su yaƙi kafirai da suka ƙi imani ba ne, a'a, za su je su yaƙe su ne a dalilin wayannan mutanen sun zo sun tilasta musu ficewa daga ƙasarsu da rabuwa da 'ya'yansu. Amma wa ma'a hadha, Malam Ibn Taymiyyah ce, amma abu mamaki duk da wannan, kanu nakilina, sai suka daƙile, suka noƙe, amma umiru bihi min zalik, daga ƙin aikata umarnin da aka yi musu. Walihadha lam tuhilla lahum alghanaim, shi yasa za mu ga a addinin su ba a halatta musu cin ganima ba. Mu al'umar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya halatta mana, kamar yadda Annabi ke cewa an bani abu biyar wanda ba a ba al'ummomin da suka gabace ni ba. Ciki Annabi ya ce an halatta min ganima. Su ko wa'yancan al'ummar in aka je aka yi yaƙi to baya halatta ko allura ka ɗauka, za a zo ne a tattara kayan a wuri guda, sai wuta ta sauko daga sama, sai ta zo sai ta cinye kayan ta ƙone shi ƙurmus, shikenan an wuce gurin. Amma in aka tara aka ga shiru, to akwai ƙurunƙusuwa, akwai wani abu a ciki, wani ya ɗauki wani abu sai kuma ya fito da shi. Muhalli shahid, su ba a halatta musu ganima ba. Walam yakunu yata'una bi malkil yamin, kuma su a shari'arsu ba su kasance yata'una suna takar kuyangansu bi malkil yamin idan sun mallaka a damansu, ma'ana kuyangu su ba a halatta musu ba. Saboda me? Saboda yaƙinsu ba yaƙi ba ne na ɗaukaka kalmar Allah, yaƙi ne na me? Tunkuɗe ta'addanci da wasu suka zo suka farmake su. Muna da lokaci ko lokacin yayi? Lokaci yayi ko? To shikenan sai mu taka birki a nan gurin, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka sani ‘yan uwa, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari rayuwarmu, gobe zai zama 1 ga watan Al-Muharram. Kalanda za ta canza, za a shiga shekara ta 1446 da hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. To fatanmu shine Allah ya sa wannan shekara da za mu shiga ya zame ma al'ummar Annabi shekaran alkhairi. Allah ya mana maganin dukkan wani azzalimi. Duk wanda ya sami iko yake zaluntar al'ummar Annabi da mulkinsa da damansa, in mai ganewa ne Allah ya taimake shi ya gane, in bai da rabo to Allah ya hana masa kwanciyar hankali kamar yadda aka gigita mutane. Wannan abu kuma da gwamnatin Najeriya take ƙoƙarin jangwalowa za ta jefa mu cikin fitinar da tafi fitinar da muke ciki. Gara mu zauna a matsalar subsidy so biliyan da wannan abin da ake ƙoƙarin a kawo. Duk da kasan shi ɗan siyasa bai da kunya. Akwai wani minista ɗan Niger, ko ya taɓa takarar gwamna ne, ba su zaɓe shi ba, shi mai tabaran Awalahu ya bashi minista. To ya fito yana cewa na maganan ba haka take ba, zai mai da mutane wawaye, za a mai da mutane ba su san abin da suke ba. Bature? Bature ya taimake ka ba tare da ya cutar da kai ba, ko a addininka ko a rayuwarka, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. To mu abin da muke cewa abu ne da shugaban ƙasa shi kaɗai ba zai yi ba, dole sai da sahalewan jami'an gwamnatinsa da yaddan 'yan majalisu. So kun ga irin zaɓen da muke yi kenan. To amma ba mu sani ba, mun gane darasin da muka koya a shekarun da suka wuce ko ba mu gane ba, 2027 shi zai nuna matsayinmu. Don na san tun da ake demokaradiyya Ba a taɓa shiga baƙin kilas mai duhu irin wannan shekarun da aka fito ba. Ɗan kasuwa kuka, ma'aikaci kuka, manomi kuka, mata kuka, yara kuka, ba wanda baya kuka. To amma yan uwa ku yi haƙuri, sunnar Allah ce. Tsanani duk masifarsa baya dawwama, baya dawwama. Idan ka yi haƙuri, ko a duniya Allah bai kawo mana ɗauki ba, ya bar mu a cikin ibtila'i don yana so ya kankare mana zunubi ya ɗaukaka mana daraja, to akwai lahira. Kowane matsiyacin mai mulki a ɗaure zai zo gam, abinda zai warware shi adalcinsa. Saboda ba zaƙin baki wani mai mulki ya fito gidan rediyo ya muku zaƙin baki bayan yana cutanku, ku yadda ku gaskata shi, wallahi duk wannan ba za ta fishe shi ba. Kuma ko an yi shari'a a duniya akwai ta lahira. In duniya ta baka gaskiya, to akwai kotun da ba ta tsoron idon kowa, ba a cin hanci, babu dangantaka. Shi sa ‘yan uwa ka yi haƙuri. Hanyoyin da Allah yake kankarewa bawa zunubi suna da yawa, kuma shi arziki nufi ne na Allah. Wani a matsatsi yake yin kuɗi. Eh, wani ba ana cikin takura sanda kowa yake waye shi kuma lokacin yake cewa alhamdulillah. Haka duniya take. Baka ga ran da aka haihu wani ba ranan wani ya mutu? To ai ranan da wani ya kuɗi, ranan wani ya samu kariyan arziki. So mu yadda Alƙur'ani da sunna su zame mana fitila, kuma malamai su yi ƙoƙari su dinga kwantarwa da mutane hankulansu. Bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Kuma wallahi in ka ga baka yi arziki ba, mutuwa kai. Suna tare da juna ne. Duk wanda ya mutu arzikinsa ne ya ƙare. Amma muddin kana numfashi, to kar ka fidda rai da arziki, ko da sharafin mutuwa kake. Bai da Allah baya kasa arzikinsa. So mu roƙi Allah wannan sabuwar kalanda ta zame wa musulunci ɗaukaka. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayinmu. Ya Allah Ubangiji, ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, duk waɗanda suke ƙoƙarin jefa mana bala'i, in suna da rabon shiriya Allah ka shiryatar da su. In ba su da rabo Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.